Sabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ce, ya Rasulullah, inna na'kulu wala nashba, muna cin abinci ba mu koshe. Qala, sai Annabi ya ce, fala allakum taftariquna, zai yi daban-daban kuke cin abinci. Qalu na'am, suka ce eh, daban-daban muke ci. Qala fashtami'u ala ta'amikum, ku taru ga abincinku, wadhkuru smallahi alaihi, ku ambaci sunan Allah ga abincin, yubarak lakum fihi, sai a sa muku albarka gare shi. Don haka haɗuwa cikin a ci abinci yana ƙara albarka, yana ƙara albarka abinci. Don shi Imamu Abu Ya'la ya fi suwa cikin Musnad ɗin shi da Ibn Hibban da Al-Baihaqi an Jabir radiyallahu anhu marfu'an, Annabi ya ce habbu ta'ami ila Allah ma kathurat alaihi al-aidi, mafi soyuwan abinci ga Allah shine wanda hannuwa da yawa suka yi ta ɗiba, hannuwa da yawa suka yi ta ɗiba. Don haka akwai albarka ta yin an taru a ci abinci, a ci abinci tare. Don haka yana da kyawu a taru wajen cin abinci. Qala Abu Dawuda, Imam Abu Dawuda ya ce idza kunta fi walimatin, in kana wajen walima, fa wudi al asha'u, aka aje abinci, fala ta'kul hatta ya'adhana laka sahibu dari, kada ka ci sai mai gida ya ce bismillah ku ci abinci. Muna cikin ladabi mai kyau ko? A zo a aje abinci kawai ka sa hannu, ba a haka nan. Jira ake yi sai an ce maka bismillah, haka ake yi. Ba da kawo abinci kawai mutane kina cikin ladubban da mutanen mu suka rasa. Amma mutane da ke da wayewa ta ƙarshe haka suke yi. Amma sai aka ɗauke shi wani abu ne na wayewa wanda bai waye ba shi, wanda bai wayen ba ne, amma ba wayewa ce ta zamani ba, yana cikin musulunci. Ba a zuwa kawo abinci a aje kawai ka fara buɗewa kawo. Wanda ya kawo abinci ce bismillah ka ci, hatta ya azana laka sahibu ta'am, sai mai abincin yayi maka izini ya ce ka ci. Da zama ma mun karanta hadisi nan, Annabi sassan da ya je gidan wani mutum ya ce aina turidu an ajlis, zaki son in zauna. In ka shigo cikin gidan mutum ko cikin falon mutum, ba kawai zuwa kai ka zauna ba, ko cikin ofis ɗin na sai zai maka bismillah ka zauna, sannan ka zauna. Yana cikin abubuwa da ake yanzu na wayewa ne, amma Annabi da ya koyar da su tuntune. Waɗanda suka ba su sun ba su ne ba su ba koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ganin sun waye sai da suka kai ƙarshe sannan suka kawo ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka mutum bai fara cin abinci sai an ba shi izini. Kuma in akwai babba a wuri fa, babi na gaba zai muna bayani.